Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan bidiyon. Yan uwa, a yau na zo mana da wani babban application wanda zai taimaka mana mu iya kwato account ɗinmu da aka ƙwace mana a social media. Kamar yadda muka sani, a wannan lokacin ana yawan faman irin kutse a ƙwace maka account ɗinka na email ɗin ma gaba ɗaya, ko na Facebook, ko na WhatsApp, ko na Instagram da makamantansu. To amma wannan application ɗin, yan uwa, in dai kana amfani da shi, to zai hana a iya ƙwace maka duk wani account naka. Sannan kuma duk wani Gmail da kake amfani da shi, matsawar ka haɗa shi da wannan application ɗin, domin babu wani wanda zai iya ƙwace maka account ɗinka. Kuma ko da an ƙwace maka account ɗin, ta hanyar yin amfani da wannan application ɗin za ka iya dawo da shi. Sannan kuma idan kana amfani da shi, to babu yadda za a ƙwace maka account ɗinka, ta yadda ko da mutum ya yi ƙoƙarin ƙwace ma, akwai code ɗin da za a riƙa turo maka ta kan email ɗin ko kuma ta kan number wayanka, idan da number waya kake amfani, domin yana ba da dama ya amfani da number waya ko da email. To ko da an yi ƙoƙarin a ƙwace ma account ɗin, su kuma za su turo maka da code, domin application ne na kamfanin Google. Saboda haka babu yadda za a iya ƙwace ma account ɗinka matsawar kana amfani da wannan application ɗin. Yauwa, idan kana buƙatar ɗauko wannan application ɗin da kuma ganin yadda ake yi amfani da wannan application ɗin, to idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka duba daga sama, za ka ga inda aka ce maka ga link ɗin, ko kuma cikin comment na farko shi ma za ka ga inda aka ce maka ga link ɗin. To kana dannawa zai kai ka zo ka ga inda aka rubuta danna nan. Kana danna inda aka rubuta danna nan, zai kai ka ka ɗauko wannan application ɗin da nake muku bayani a kai. Sannan kuma daga nan sama za ka ga duk bayanin da aka yi na wannan application ɗin da dukkanin amfanin shi da kuma yadda za ka yi amfani da shi daki-daki, da ba ma iya kai bayani dai cikakke na yi a kai. Saboda haka ku garzaya ku zo nan inda aka rubuta danna nan, ku ɗauko application ɗin domin ku fara yin amfani da shi a cikin wayoyinku.